أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abubuwan da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Wanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su tuntube mu a lokutan da muka ba da ko kuma lokutan da muka ce wato a kira mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Duk lokacin da aka ce an baka ya ta aure da aka baka ka aura, ba an baka ba ne a matsayin siyarwa, sai dai aurarwa. An aura maka ita ne ku yi wani irin zama wanda ake kiran shi zama na sunnar manzo Allah sallama, zama na ibada, zama na addini, wanda idan aka yi wannan zama na ibada na addini zai sa ku samu lada a wannan zama, ta yadda za ka samu sakamakonka a wajen Allah subhanahu wata'ala. Haka ke ma da za a aura, an aure ki ne domin a yi zama da ke, kuma ki sa a zuciyarki zama ne za a yi na ibada, saboda zama ne na aure wanda za a samar da wasu sama, ya'ani za a samu wasu 'ya'yan itatuwa daga jikinku, daga tsatsanki, daga tsatsan shi. Ke ce randar kuma ke ce gonar, ke ce akwatin da za a sa wani abu a cikin jikinki. Idan ya kai marhaloli sai ya fito, sai ya zama ke irinki da kike magana, sai ya zama irinka kai da kake magana. Kun ga wannan ba ƙaramin abu ba ne. To ya kamata iyaye su riƙa nazari, iyaye su riƙa sa ido. Hausawa suka ce ana barin shiri tun rani. Ba wai tsaurarawa muke ba, ba ƙanƙamewa muke ba, ba damƙewa muke ba. A muna yin haka ne domin mafitarka da mafitarki. Idan muna magana akan wannan, ina magana ne akan cewa ya zama wajibi, farilla kenan ko, to ya zama wajibi ga wadda za ka aura ka san wace ce za ka aura. Ya zama wajibi ki san waye za ki aura. Kar daɗin soyayya, kar kuɗi, kar muƙami, kar ilimi na kowane janibin boko da muhammadiyya, kar sarauta ta kowane janibin na mulkin gwamnati ko na mulkin gargajiya ko kayan sarki. Me sa kayan sarki ne? Ma'ana soja, ɗan sanda, custom, immigration, waye, kar ya ruɗe ki, kar ya ruɗe ki ke uwa, ku iyaye da shi ku niki. Kar yawan dukiyarsa da kyansa ya ruɗe ku. So ake a samar da mutane nagartattu, mutanen da al'umma za su yi alfahari da ita suna raye da bayan ba su raye, mutanen da addini zai alfahari da su, mutanen da manzon rahama annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da su, mutanen da Allah subhanahu wata'ala zai yi alfahari da su. Waɗannan su ne al'ummar da ake so a riƙa samarwa a bayan ƙasa, saɓanin abin da muke gani yanzu. A duk lokacin da aka ce al'umma ta zama irin wannan al'ummar da muke rayuwa a cikinta, Muke kai kawo, muke harkoki, to ya zama sai dai mu zauna mai ta kuka ko kuma mai ta addu'a. Babu wani mahaluki yanzu wanda bai san halin da ake ciki a duniya ba, kuma sannan hasatan a Najeriya, idan muka ƙara keɓancewa a arewacin Najeriya. Kowa ya san abin da ke zuwa yake dawowa. Social media ga ta nan gidan kowa, labaran duniya ga sunan gidajen kowa. Babu wata rana da za ta fito ta faɗi baka ga an samu wasu matasa daga shekara 25 zuwa ƙasa da magga-maggan makamai ba. Babu wata rana da za ta faɗo baka an samu wannan ba. Babu wata rana da za ta fito ta faɗo baka ji an sheƙar da jinanan wasu ba, an tare, an kama, an kashe, an yi abin da aka dama. Shi yasa na ce duk mutumin da ya tsinci kanshi a cikin irin al'ummar da muke rayuwa a yanzu a wannan duniya, ya isan masa izina, ya isan masa abin lura, ya tsaya ya lura, ya gane kanshi, ya san waye shi, ya san kuma abin da ya kamata yi. Malamai sun yi iya nasu, ba abin da ba a gaya mana ba, ya rage namu. Idan na ɗauko magana ta ta farko akan maganar aure, Allah subhanahu wata'ala zai tambaye ka, kai da kake kallona. Allah subhanahu wata'ala zai tambaye ku, ku yanzu da kuka taru kuna kallona. Allah subhanahu wata'ala zai tambaye ni amanar da aka ɗauko aka bani, amanar da aka ɗauko aka baka, amanar da aka ɗauko aka baku. Amana ce kuma za a tambaya. Kai ƙoƙari ka wanke zuciyarka. Samu da rashi na Allah ne. Idan ka samu, falala ce ta Ubangiji. In ka ka rasa, tsari ne na Ubangiji, haka ya ƙaddaro maka, haka ya tsara maka. Idan ka fita daga wannan janiban guda biyu na ƙaddarar Ubangiji, to ka zo da wani sabon abu, ka zo da wani abu da kake ganin shi ne mafita a kanka. To yayin da ka bi wannan hanyar, sai ka je ka faɗa ba faɗo mato, sai ka zo kana da na sani. To gara ma a ce da na sanin zai same ka ne a duniya, ba sai lokacin da ka kwanta ƙasa ba, kai da na sanin da ba a dawowa, kai da na sanin da ba za a iya gyarawa ba. ‘Ya'yan uwa, duk mutumin da ya ɗauko ya baka, ya gama maka komai. Ya zama wajibi ka riƙe ta amana. Idan ka ji ba za ka iya ba, ka sallame ta. Don kowa dama ana haɗa shi da daidai shi ne. Sai ka je ka samo daidai da kai, ita ma kuma Allah ya bata daidai da ita. Amma ban ga fa'ida ba, ban ga nasara ba ga auren da babu sururi, auren da babu jin ƙai, sannan auren da babu soyayya. Ka je ka leƙa duk gidajen da za ka leƙa a cikin irin wannan al'umma da muke rayuwa da ita ta Hausa Fulani. Kaga irin rayuwar da ake yi, kaga irin sururi da ake samu a cikin gidajen. Shin ana samun abin da ya kamata? Wannan shi ne. So da yawa za ga mace ta zo tana kuka, yana dukanta, bai ba ta abinci. Duk wannan wasu abubuwa ne da aka same su da baya-bayan nan. Amma abin da dama mata suke ta ƙoƙari suke ta magana a kai tuntuni shine rashin samun fuskar mai gida. Ba sa samun fuska na mai gidansu. Abin da nake nufi a nan shine bai sakin fuska ga 'ya'yansa, bai sakin fuska ga matansa. Mai dama-daman shine yake sakin fuska ga 'ya'ya. Amma ita uwar 'ya'yan da ta kawo 'ya'yan sanadiyyanta, wato cikinta shine ma'ajiyarsu, nononta shine randarsu ta shan ruwa, bayanta shine gadonsu. Ita wannan da ta samo da ita su ta ba ta samun abin da yaran suke samu. In ya shigo Giran ƙasa da na sama za ta haɗu, ko kuma ya koma gefe ya ɗauki waya, tunda yanzu lokacin waya ne. Latsa waccan, goge wannan, buɗe wannan. Baiwa Allah tana da buƙata, baiwa Allah tana da abin da za ta faɗa, amma ya ƙi bata. Tana maganan yana jin wata, wata beji, saboda ya nutsu cikin wata duniya. Iyali ba aka ce, mata ba aka ce, mun san rauninsu, mun san bukatunsu, mun san abin da suke so wanda yake ɗauke musu kewa. Dala, dirham, naira, saifa da za ka ba mace bai birge ta, bai gamsar da ita ta yadda za ka saka mata fuskarta.